Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado. Tun da Dr. Gana ya koma gida, wani irin zazzaɓi ne ya masa diran mikiya, banda rawa babu abin da jikinsa ke masa. A gefe guda kuma ga bala'in Safara'u ta sako shi a gaba kan cewar wallahi sai ya gaya mata wacece Sumayya. Saboda takaicinta ma gaba ɗaya ya kasa ce mata ƙala, sai idanu da ya zuba mata yana kallonta. Bata damu da irin kallon da yake mata ba, ta ce, wallahi kai dai kam ka ji kunya wallahi. In banda abin kunya da rashin tsoron Allah ma, ina kai ina yar mutane tsofai tsofai da kai. Har za ka zauna kana rubuta alkabayi akan ɗiyar cikinka. Ba mamaki ma lalata ka soyi da ita ki baka haɗin kai. Kuma ka zauna kamar wani shashasha kana rubuta abin da ta sanya ka rubutawa kan Hajiya, Hajiya, kina ina? Ki fito ki ga abin da ke faruwa. Muryar Basira mai aikin ta ne ta katse mata wannan faɗan da take yi. Wata uwar harara ta watsa masa sanin ta ce, wallahi ba zan yarda ba, ka jira dawowa ta. Binta kawai yake yi da kallo, idanuwansa na shirin kawo ruwa, amma kuma idan ne bai bar su sun zubo din ba. Wani irin zafi da raɗaɗi zuciyarsa ke yi duk a sanadin rasa Sumayya da ya yi, har a cikin zuciyarsa yake jin san yarinyar nan, ba don komai ba sai don nutsuwarta da kuma iliminta. Babban abin burgewa a tare da ita shine rashin tsoro da kuma jajircewarta wajen kange mutuncin kanta. A can Azare kuwa, misalin ƙarfe 2 na rana, Baba Shek ne zaune a turakarsa yana shan fura da nono, gefensa kuma Umman Biba ce. Kallonsa ta yi tare da taɓe baki ta ce, Malam. Dakatar da shan furar ya yi tare da ɗago daradaran idanuwansa yana kallonta ba tare da ya yi mata magana ba. Umman Biba ta kalle shi ido cikin ido ta ce, amma malam, sai nake ganin kamar baka yi adalci ba akan hukuncin da ka zartar akan Biba. Kada fa ka manta ita ma ɗin ɗiyar cikin ka ce, kuma ba tare da nauyi ko kunyar mu ta 'ya'ya mata ba, ta buɗe baki ta ce maka tana son bawan Allah nan. Sai nake ganin kamar akwai tawaye haƙi akan hukuncin da ka zartar a kanta na ba da auren Sumayyan da kai ga Sulaiman. Ni dai bana jin cewar an yi wa 'yata adalci. Tunda ta fara magana Baba Shek ke kallonta har ta kai ƙarshe. Cikin dattakon saye murmushin da ke ƙara masa haiba ya ce, Maryamu, idan kina magana irin haka sai nake ganin kamar kina ja ne da hukuncin da Allah ya zartar akan lamarin Sulaiman da kuma Sumayya. Kada ki manta cewar kowane ɗan adam rayuwarsa tana tafiya ne da inuwar ƙaddararsa wacce Allah ya rubuto a kansa. Ko kuwa kina so ki ja da hukuncin da Allah ya zartar ne yasa kike faɗin haka? Amma ai malam, kamilan mutum kuma mai tsafta da kamilar mace ya dace, ba da wadda ta gurɓatar da kanta da dattin zina ba. Ritsa idanuwansa yi da sauri saboda ciwon da maganar ta yi masa rai, amma kuma sai ya daure ya ce, haka maganar ki take babu shakka Maryamu. Amma wannan tsakaninta ne da Ubangijinta. Mata nawa ne suke shiga duniya, a ƙarshe Ubangiji ya gyara rayuwarsu su tuba zuwa gare shi, ke har ma ya azurta su da mazajen da suka fi Suleiman komai, ballantana kuma Sumayya da ke gidan mijinta a halin yanzu. Za ta yi magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, cike da ƙosawa da maganganunta ya ce, Maryam kenan, wallahi da a ce ina ɗaya daga cikin masu kallon mutum da fentin wani laifi nasa da ya taɓa faruwa da shi a rayuwa, wallahi da yanzu ba ma tare da juna. Baba Shek ya faɗa hakan cikin yanayi na ɗaukar zafi. Mukustai da bakinta ta kasa magana saboda ta san ta gama kai shi bango ba kaɗan ba. Ita ko maman Shalele sosai hankalinta ya kwanta har ta mai da jikinta kamar ba ita ba. Matsalar da ke tsakaninta da Shek kuwa tare ta kawo a ranta, don tun farkon ta dama ita ba mace bace mai riko. Zuwa yanzu za mu iya cewar hankalin kowa a kwance yake, musamman ma Shek da ya tabbatar da ya kawar da Sumayya zuwa gidan aurenta. Sosai ya mai da hankali akan Imran da karatunsa, tunda yanzu shi kaɗai ne ya rage masa a gabansa, sai kuma Biba. Ita kuma kullum yayi sallah sai ya roƙa mata samun miji na gari wanda za ta yi alfahari da aurensa. Wani al'amarin sai iyaye, duk bakin halin ɗansu hakan baya hana su ki nuna masa ƙauna. A ɓangaren su Sumayya kuwa, tun kafin ya farka har ta gama kammala musu abin karin kumallo mai rai da lafiya. Filas ɗin da ta zuba soyayyen dankali da kwai ta ɗauka, tare da wani ƙaramin filas ɗin shayi da ta cika shi da kunun gyaɗa, ta nufi ɓangaren Gwaggo. Tun kamun ta iso falon take jiyo ƙamshin turaren wuta na tsinke, wanda ta gama tabbatarwa da kanta cewar Daga ɗakin Gwaggo yake fitowa, a ranta ta ce, "Gwaggo sarkin tsafta." Ƙofar ta tura da sallama ɗauke a bakinta. Gwaggo da ke tsaye tana sakala turaren tsinke a bango ta washe baki ta ce, "'Yar arziki yaran albarka, maraba lale." Murmushi Sumayya ta yi cikin sanyinta ta ce, "Gwaggo, ina kwana?" "Lafiya kalau 'yar gidan malam, ya kwanan mijin naki?" Kasa amsawa Sumayya ta yi, hakan ya sa Gwaggo ta wani taɓe baki ta ce, "Kya ji da gulmarki. Kin je kin kammale katon miji a ɗaki kamar Sulaimanu, kun kwana kun hantse, amma saboda tsabar munafuncin yaran zamani shine zaki wani sunkui da kai ki ki bani amsa ko? Wallahi kin ganni nan, ɗago ki kalle ni. Ko lokacin da aka kai ni ɗakin miji mun fi shekara ba mu haɗa gado ba. Allah sarki Abdullahi mijin Salamatu, kuma lafiya lau muka zauna, da yake shi ɗin ba jarababbe ba ne, amma kin ga idanun Manu, daga kallon farko zaki shaida jarabarsa, musamman yadda yake yawan laso bakin nan." Ita dai Sumayya kunyar maganganunta ne suka cika ta, har take je kamar ta miƙe ta zura da gudu. Taɓo ta Gwaggo ta yi kamar abin arziki har da rage murya ta ce, "Ni dai babu ruwana, wallahi idan kika bari wannan jibgegen mijin naki ya haye miki. Ni dai ina nan, babu inda zan je yawon saki a ruwan zafi, dan ni ba gantalalliya bace, sai dai uwarsa Hindatu ta saka ki, kin dai ji na gaya miki." Miƙewa Sumayya ta yi ta ce, "Bari in je, dama abin karyawa na kawo miki." Ta faɗa da hanzari ta bar ɗakin tana murmushi. A falo ta same shi a zaune ya zuba wa TV idanu. Sai baza uban kamshi yake yi, sanye yake cikin wani bakin boyel mai taushi. An masa ɗinkin jamfa, fuskar nan tasa ta yi fayau da ita, babu abin da ke fita a samanta face zallar annuri. Ɗauke idanunta ta yi daga barin kallonsa, zuciyarta na bugawa. Tsayuwarta jikin ƙofar falon ne ya ja hankalinsa zuwa gare ta. Kallo ɗaya ya yi mata tare da kashe ta da wani haɗaɗɗen murmushin da ya sa zuciyarta tsinkewa. Ya ce, "Maya, shine da kika tashi baki tashe ni ba ko?" Kawai da idonta ta yi da sauri tana kallon gefe. Don ta gama lura da wannan mutumin, kashe ta kawai yake sanyi da salanta. Jin tafiyar da ya daga can nesa da shi ne ya sa ya miƙe zuwa inda Sumayyan ke tsaye, ya janyo ta jikinsa tare da haɗe goshinsu waje ɗaya. Hakan ya yi daidai da tashin wata waƙa da channel ɗin da yake kallo suka saka. A hankali hancinsa da nata suka fara gogar juna cikin wani irin salo mai narkar da zuciya. Haka yake ta kallon ƙwayar idanuwanta, hannunsa ya kai jikin dokin wuyanta, ɗayan kuma ya yi masa mazauni a saman ƙirjinta. Rintsa idanuwanta ta yi da sauri saboda bugawar da zuciyarta ke tsanantawa. Asma'u da fitowar daga ɗaki kenan ta tsaya tana kallon su, zuciyarta na wani irin tafarfasa kamar za ta ƙone. Jin da Sumayya ta yi Suleiman na ƙoƙarin wuce gona da iri ne yasa ta zare jikinta daga riƙon da ya yi mata cikin salo ta ce, "Man." Tsayawa ya yi cak daga barin abin da yake yi saboda yanayin yadda ta kira shi da ƙarshen sunansa ya yi mugun yi masa daɗi a rai. Murmushi ta yi tare da shafar gefen kwantaccen sajensa wanda ya yi wa kyakkyawar fuskar ado ta ce, "Please man, ya kamata mu je ka yi breakfast." Kisan ɗin goshin ta yi cike da shaƙiyanci wanda idan ka kalla za ka rantse saboda zazzafar soyayya ya yi hakan. Aka ta ja hannunsa zuwa dining area ɗin da ke falon, suka bar Asma'u tsaye kamar an dasa ta. Wani irin kallon tsana take yi wa Sumayya, inda ita kuma Sumayyan ta jefe ta da wani arnan murmushi wanda ya saka zuciyarta bugawa da mugun sauri. Juyawa ta yi ta koma ɗaki, zuciyarta na mata zafi. Wani killer smile Maya ta saki a ranta. Sannan ta kuma ƙudurta wa kanta cewar ba za ta taɓa barin ƙofar raini ta shiga tsakaninta da Asma'u ba, in dai akan man ɗinta ne. A halin yanzu ba za ta iya tantance matsayinsa a ranta ba, ita dai kawai tana jin kishinsa har cikin ɓargon jikinta. A ɓangaren baban Ikilima kuwa, yana cikin wani ƙaramin kango ne wanda ke ɗauke da duwatsu da kuma balallika. Da alama gurin san ba wajen wucewar mutane ba ne, kansa a sunkuye, ko yatsansa baya iya ɗagawa saboda tsabar yunwa da ƙishirwan da suka yi masa yawa. Wasu zafafan hawaye ne ke biyo gefen kwarmin idanuwansa zuwa kumatunsa. Cikin yanayi na wanda ya galabaita, haka ya ja jikinsa zuwa inda jerin bulallukan nan suke. A hankali ya dinga jiyo sautin muryar mutane, da alama masu aikin ginin gurin ne. Bakinsa ya buɗe da nufin ya yi ihu, amma sai cikinsa ya wata irin ƙara wanda ya sa ya bingire a gurin sumamme. Ba shi ne ya farka ba sai washe garin ranar, shi ma a sanadin zafin ranar da ya dake shi ne. Fashewa ya yi da wani irin kuka a lokacin da ya tuna abin da ya kawo shi garin Azare, idan har zai iya tunawa daidai, yau watansa 2 kenan da barin gidansa. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Lallai duniya ta canja, musamman a wannan lokacin da zalunci ya yi wa mutanen katutu a zukatansu. Wallahi da ya san abin da zai tarar kenan da bai zo ba. A hankali ya fara jiyo hayaniyar mutanen jiya waɗanda ke aiki a cikin kangon. Cikin ɗan ƙarfin da ya rage masa ya dage ya ƙwalla ihun da shi kansa sai da ya yi mamaki. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci mutanen da ke cikin kangon nan suka nufo inda yake. Sai dai kafin su ƙaraso har ya sake sumewa. Ɗago shi suka yi tare da jijjiga shi, Shiru kake ji kamar ba mai rai ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi ƙarfin halin komawa inda suke aiki, ya ɗauko ruwa mai sanyi guda biyu, yana zuwa ya fasa ɗaya ya juye masa a fuska. Cikin ganin lokaci kuwa baban Ikilima ya farka tare da jin numfashi mai ƙarfin gaske. Bakinsa ya fara motsawa a hankali yana furta, "Don girman Allah ku bani ruwa. Wayyo Allah, zan mutu." Ruwan da ke hannun mutumin nan ya miƙa masa, ai kuwa kamar jira yake, haka ya kafa baki a jikin ledar fiye watan nan sai da ya shanye shi tas, sannan ya kuma sumewa saboda kullewar ciki. Kinkimarsa suka yi ba su dira da shi a ko ina ba sai wani ƙaramin asibiti da ke makotaka da babban masallacin Juma'ar da ke cikin garin Azare. A Legas kuwa a hankali yake tafiya, fuskar nan tasa ɗauke da murmushin da ya saba yi idan zai yi mugunta. Waje ya ɗan samu ya zauna, sannan ya shiga WhatsApp, daidai kan wata lamba ya shiga tare da tura wasu saƙonni wanda ba za su wuce guda biyu zuwa uku ba. Sannan ya kashe datar tare da fashewa da wata irin dariya wadda ke bayyana zallar muguntarsa. Sannan ya tsagaita da dariyar ya ce, "Yanzu wasan zai fara, mu zuba mu gani tsakanin ni da ke wane ne zai samu riba." Haka rayuwa ta dinga tafiya, hankulan gidajen biyu duka a kwance ba tare da kunnowar wani tsaiko ba. Kwanci ta shaka ce asarar mai rai. Duk wannan kwanakin da aka kwashe tsakanin Man da Maya, wata ma'amala ta auratayya ba taɓa shiga tsakaninsu ba. A haka kwanaki bakwan da Suleiman ya yi mata suka ƙare tare da mayansa, wadda yake wa kallo na daban kuma mai wahalar fassaruwa. Yau ta kama Juma'a ne. Suleiman ya ɗaga manyan idanuwansa tare da sauke su a saman kyakkyawar fuskarta. Cikin yanayi na tausasa murya ya ce, "Maya." Gajiyan idanuwanta ta ɗago tare da sauke masa su a kansa ba tare ta iya cewa komai ba saboda kasalar da ya saukar mata a sanadin kiran da ya yi mata. Wata gajeriyar ajiyar zuciya ya sauke tare da sakar mata murmushi ya ce, "Mu je falo mu yi kallo." Tare da jan madaidaicin ɗan kwalinta ta yafa a saman tulin sumar kanta wanda ya sauka har dokin wuyanta, sannan ta miƙe ba tare ta kuma kallon sa ba. Haka kawai sai ta samu idanuwanta da kawo hawaye wanda ita kanta bata san dalilin wanzuwarsu ba. Abu ɗaya kawai ta sani shine zuciyarta san ba ta sauraron ta in dai akan abin da ya danganci Suleiman ne. A da tana tunanin cewar ba za ta taɓa kusanta kanta ga zuciyar wani ba kamar yadda ta yi akan Fuad. Amma yanzu kam ta fahimci wani babban al'amari a soyayyarta ta baya, cewar ina son ka ko kana so na ba shine so ba. So yana farawa ne daga lokacin da idanuwanka suka sauka akan abokin gamayyarka, wanda ita san ba taɓa jin hakan akan Fuad ba. Zuwa yanzu ta gama lamun cewa kanta cewa Suleiman san ba mutum ba ne kamar kowa. Zai fi kyau a kira shi da sadaukin maza ko mutum na musamman. Hawayen da ke makala a cikin fararen ƙwayar idanuwanta ne suka ziraru a lokacin da bata yi tsammani ba. Daga haɓar ta yayi da sauri yana kallon yadda ruwan hawaye ke sako mata tamkar an kunna famfo. Jinginar da ita yayi a jikin bangon da ke dab da jikin ƙofar fita daga ɗakin, still yana kallon ƙwayar idanuwanta da ke tsiyayar da hawaye. Hannunsa ya sa a hankali ya share mata ƙwallar tare da matso da fuskar ta dab da tasa. Nan da nan numfashinsu ya sarƙe guri ɗaya, limshe idanuwanta ta yi da sauri saboda baƙon yanayin da ke bibiyarta. Ba tare da zato ko tsammani ba, ta ji saukar tattausan labbansa a kan nata. Ƙara rintsa idanuwanta ta yi tamkar wadda ake janye wa jinin jikinta. A hankali ya shiga kisan ɗinta. Kisin ɗin da yake gudanarwa a gare ta a zazzafa ne wanda ya sa tunaninta da dukkan wani yunƙurinta suka tsaya cak. A wannan halin Sumayya Muktar Azare ta ƙara tabbatarwa da kanta cewar lallai aure rahama ne sannan kuma nutsuwa ne. Iya kisin kaɗai gashi yana barazanar tarwatsa dukkan wata nutsuwa tata a ƙasa da mintuna 5. A hankali ya zare labbansa daga nata yana sauke numfashi akai-akai. Kallonsa ya mayar ga labbanta waɗanda suka ƙara pink sosai. Wani irin kyau ya ga ta yi masa, musamman yadda labban nata ke fitar da wani irin danshi-danshi kamar wanda aka yayyafa musu ruwa. Ƙasa ta yi da idanuwanta tare da limshe su kamar zai sakar mata kuka, ya kai bakinsa saitin fuskarsa ya ce, "Maya." Ƙanƙame shi ta yi sosai saboda yadda tsigar jikinta ke wani irin tashi. Labbansa ya ƙara goga mata jikin kunnenta. A wahalce ta ɗan saki ƙara, hakan ya sa shi sakin wani gajeren murmushi ya ce, "Ki bari na ƙara kisan ɗinki kin ji, matana tana can tana jira na." Sakinsa ta yi a hankali ba tare ta sake kallonsa ba ta ce, "Good night." Juyawa ta yi da sauri ta shige ban ɗaki, zuciyarta na mata wani irin zafi, ko sallamar bata bari sun gama ba. Fita ya yi daga ɗakin tare da ja mata ƙofar yana murmushi, a ransa ya ce, "Mata sarakan kishi." Tana jin ƙarar rufe ƙofar ta durƙusa akan farin tiles ɗin da ke ban ɗakin ta fara rera kukanta kamar za ta shiɗi. A 'yan kwanakin da suka yi tare da juna, wani irin sabo ne ya samu gurbin zama tsakaninsu.
Duk da cewar kusanta irin ta auratayya ba taɓa shiga tsakaninsu ba, kuma sam hakan bai sa duk su biyun sun bawa hakan muhimmanci ba. Share hawayenta ta yi da bayan hannunta, tsaki ta ɗan ja, sannan ta cire rigar jikinta, ta sa ruwa mai zafi ta yi wanka, ta tsaftace jikinta, sannan ta fito ɗaure da towel. Gaban durawa ɗinta ta tsaya tare da zaro wata doguwar rigar bacci ta zura a jikinta. Ta fesa turare ta bi lafiyar gado, sai dai duk inda ta so ta yi bacci kasawa ta yi. Wayarta da ke kan bedside ta jawo tare da kafe screen ɗin da kallo. Ganin da ta yi ƙarfe 10 ne da minti 10 ya sa ta buɗe wayar tare da dannawa Khadija kira, sai da ta kira sau biyu, a na ukun ne ta ɗauka saboda baccin da take yi. Cikin yanayin murya irin ta mai bacci, Khadija ta ce, "Su mai amarya, lafiya dai kika kira da tsawon daren nan? Idan angon naki ne?" Khadija ta jera mata waɗannan tambayoyin duka lokaci guda. Da ƙyar Sumayya ta buɗe baki, muryar ta na rawa ta ce, "Yana gun matar." Kasa ƙarasawa ta yi, ta fashe mata da kuka. Da fari Khadija dariya ta so ta yi mata, amma kuma sai ta gimtse ta ce, "Haba Sumi, don Allah, kada ki zama mai son kanki mana. Har yaushe kuka yi sabo da Suleiman ɗin da har zaki fara kishinsa irin haka?" Banza ta yi mata kuma ta ki cewa komai. Dariya Khadija ta yi, sannan ta rage murya ta ce, "Ni a gani na zaman gidanku kaɗai da kika yi ya ishe ki ki koyi darasin yadda ake zama da kishiya, Sumayya. Ba kya ganin yadda mamanki suke zama da Umma ne? Ni da shawarar da zan baki ita ce ki koya wa kanki dannar zuciyarki akan wannan banzar kishin naki. Ki yi ƙoƙari ki koyi wasu ɗabi'u na haƙuri wanda mamanki ke yi a zamanta da kishiyarta. Ko babu komai hakan zai sai miki kima a zuciyar mijinki." Ajiyar zuciya Sumayya ta sake mai nauyin gaske, duk da haka ta ƙi yin magana, amma kuma tana jin dukkan abin da Khadijan ke faɗa. Can Khadija ta kuma cewa, "Har kin manta da irin yanayin yadda aurenku da Suleiman ɗin ya zo ne Sumi? Bawan Allah nan fa ki ma gode wa Allah, ya san addini, shi ya sa ma bai wulaƙanta ki ba. Dan ya aure ki ba wai yana nufin baya son matarsa ba ne. Dan haka dan Allah ni dai ki kwantar min da hankalinki, kin ji?" Daga mata kai ta yi kamar tana gabanta, sai a lokacin ne ta yi magana ta ce, "Thank you." Dariya Khadija ta yi cike da zolaya ta ce, "To ko dai har kin fara son dan mutanen gamawar ne ban sani ba." Kashe wayar Sumayya ta yi da sauri. Hakan ya sa Khadija kawai ta yi dariya a ranta tana mamakin ƙawar tata. Shiru ta yi tana nazarin maganganun Dija sosai, ta ji wata irin kunya ta kama ta saboda wautar da ta yi ɗazu. A hankali ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi da ta tuna da ɗabi'un mamanta. Hannunta ta sa ta rufe fuskar ta gaba ɗaya tana mai jin kunyar abin da ta yi ɗazu a gaban man ɗinta. A hankali cikin siririyar murya ta ce, "I miss you so much, man." Ta faɗa tare da jawo filon da ke gabanta ta rungume tana murmushi. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari da safe da wuri ta tashi, tunda ta idar da sallar asuba bata koma bacci ba har gari ya fara haske. Miƙewa ta yi cikin nutsuwa ba tare da ta damu da ta sa hijabi ba, ta fita zuwa kicin don ta sama wa kanta abin karyawa. Ko da ta je kicin ɗin kasa tsina na komai ta yi, sai kawai ta ja wata ƙaramar kujerar roba ta zauna, sai bin ko ina take da kallo. Jin da ta yi shirin yayi yawa ne yasa ta miƙe zuwa babban freezer da ke kicin ɗin. Buɗewa ta yi, nan ma ta fi mintuna 2 tana kallon kayan da ke ciki. A ƙarshe ta yanke shawarar zaro catfish manya guda uku tare da katuwar kaza guda ɗaya. Sai faman tururi suke yi. Sink ta nufa da su, ta wanke kifin nan tas da ruwan vinegar, sannan ta ɗora shi akan foil paper. Ta yi masa dukkan wani haɗi da ya kamata. Sosai ta zuba albasa yalwatacciya da kayan ƙamshi a cikin kifin nan. Cikin mintuna kaɗan ta zuba masa magi ta naɗe tare da zira shi a oven. Hannunta ta wanke tas sannan ta fara gyara kazar. Ita ma nan da nan ta ɗora ta a wuta. Kasancewar ba mai son jiki ba ce. Nan da nan ko ta kammala pepper soup wanda ya gama cika kicin ɗin da ƙamshi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala komai. Kunun gyaɗan Gwaggo kawai ta dama, sai kuma baƙin shayin da ya ji uban kayan ƙamshi. Sannan ta juye su duka ta kai dining tare da barin na Gwaggo a kicin ɗin. So take sai ta gama gyara kicin ɗin sannan ta yi wanka ta je ta kai mata. Tana nan tsaye tana aikin wanke sink ɗin ne Suleiman ya shigo kicin ɗin. Tsayawa ya daga jikin ƙofar tare da harɗe hannayensa a saman ƙirjinsa yana kallon ta ko kiftawa babu. Yau ita ce rana ta farko a rayuwarsa da ya taɓa ƙare mata kallo tun da ya dawo gidan. Tun daga kan gashin kanta ya fara kallon ta har zuwa ƙugunta da ya wani irin buɗewa. Babban abin da ya fi jan hankalinsa a tare da ita shine mazaunanta da suka fito sosai a cikin rigar baccin nan. Sumayya da ke faman aikin gabanta bata san da shi ba, sai ta gama tsaf sannan ta fara yarfe hannunta. Hakan ne ya bawa manyan idanuwanta damar motsawa tamkar wadda ke juya su da gangan. Juyawar da za ta yi kenan idanuwansu ya sarƙe cikin na juna. Gaba ɗayansu murmushi suka sakarwa junansu wanda su kansu ba su san sun yi hakan ba. Sun koyar da kanta ta yi da sauri ta ce, "Good morning." Bai kula ta ba illa kafe ta dai da maitacin idanuwansa.
Bin direction ɗin da idanuwansa ke kallo ta yi da ido, da sauri ko ta sa hannu ta rufe tana wani turo baki. Dariya yayi mai sauti, sannan ya matsa dab da ita ta yanda ita kaɗai za ta ji me yake faɗa, ya ce, "Nan gaba ma da kanki zaki ce min please man ai." Rabawa ta yi ta gefensa da sauri ta fice daga kicin ɗin. A ranta tana girmama rashin kunyarsa tana faɗin, wai shi wannan mutumin bai san kunya ba ne a rayuwarsa kwata-kwata? Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.